Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadiko na marubuciya Ramlatu Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fita ya yi ma nurse ɗin magana, ita ta shigo ta gyara min jikina da yadda zan na amfani da pad ɗin. Sai da suka ga na koma fes sannan suka dawo Bauchi. A can kuwa Bauchi bikin siya Najib ne ya taso, don har sai da aka kai ruwa da ya Mahir ya ce baya son Sailuba. Abu ya koma rikici a family. Sai da Yadikko ta tsawatar musu sannan ya amince, don babu yadda ya iya, don cewa suka yi mama ce take zuga shi. Abin da ya so kawo rashin fahimta kenan, Yadikko ta yi da gaske a cikin lamarin. Bikin aka saka shi daidai mun samu hutu, da haka aka yi ta shirye-shirye, duk anko da aka yi sai da mama ta min. A ɓangaren ya Najib har shaidar da Binta za ta saka ranar ɗaurin aure ya min. Ana sauran kwanaki za a kai kaya sai Luba ta zo gidan, kai tsaye ɗakin ya Mahir ta je. Baya falo ta shige ɗakin shi, tana shiga ta ga ƙaramin box, ɗauka ta ta buɗe ta ga zobe mai shegen kyau. Tana cikin ƙiyasta kuɗin zoben ya fito, ƙwacewa ya saka a wardrobe. Kallon shi ta gani yadda ruwa ke ɗiga a jikin shi, ɗaukar towel ɗin ta ta shiga goge mishi jiki. Cikin wani salo da iyawa tana ƙara shigewa jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kai hannun shi ya amshi towel ɗin. Riƙe towel ɗin ta tana kallon shi. Fincika ya yi ta faɗo faffaɗan ƙirjin shi tana sauke ajiyar zuciya tare da narkewa a jikin shi. Ture ta yi cikin faɗa ya ce, gaggawar me kike? Tunda kin ce ni kike so, shawara zan baki. Kar ki kuskura ki ce za ki shigo min gida kina barbaɗa min magani. Dan duk ranar da na same ki da shi ba zan sake zama da ke ba. Ture ta yi ta faɗi ya wuce ta yi nufi ƙofar fita ya ce, za ki fitar min a gida ko kuwa? Miƙewa ta yi ta fita. Kamar mahaukaciya ta nufi gidansu ta zube a jikin Hajiya Saddiƙa tana kuka. Tsaki Faruk ya cikin jin haushi ya ce, hala ke da wancan jakin ne ko? Gyaɗa kai ta cikin jin haushi ya ce, yarinyar da suka ajiye nake yari. Wallahi Hajiya sai na farki yarinyar nan ko da zan mutu ne. Wallahi na faɗa miki. Sai na farke da dan yarinyar ta yi min, ya faɗa cikin salon 'yan daba. Dalla can ana maganar arziki kana sako na tsiya, in ji Hajiya Saddiƙa. Shiru yana cizon lips ɗin shi irin riƙaƙƙun 'yan iska. Ya miƙe tare da buga tsaki. Kallon Sailuba Hajiya ta cikin nutsuwa ta ce, me ya faru? Hajiya, ni fa ban gane kan shi ba, sai magana yake faɗa min. Bakinta ya gaza furta komai saboda tashin hankali. Allah ya gani ta haɗa auren ne don kuɗin yayanta. Kuma ta san mahaifiyar Mahir ba ta da matsala kamar Hajiya Salma mahaifiyar Najib. Hajiya Safiya tana da halin kawaici irin na Fulanin Katagum, ga ta da mutunta mutane, uwa uba abinta bai rufe mata idanu ba. Shi yasa Hajiya Saddiƙa ta maƙale mata, bambancinta da Hajiya Salma kenan, tana da iko da jin kai irin na ɗiyoyin sarauta. Ga ta da mugun rowa, abin hannunta ba kowa ke ci ba, kuma tana mai da Alhaji Ibrahim kamar buje. Juya shi take yi son ranta, sai ga shi ɗanta Najib bai ɗauko halinta ba. Don Allah ya yi mishi yawan kyauta. Furzar da iska ta yi ta ce, ƙyale shi, kar ki damu, zan yi maganin shi. Fitsari ne ya dame ni cikin dare, amma haka na kwanta abuna don dole na miƙe tare da sauka a gadona, na ɗauki buta na fita zuwa waje, baki na ɗauke da addu'a. Na zo zan yanki kwanar da zan yanka na shiga banɗaki ne sai ga wata ɗirkekiyar kuliya akan wata yarinya tana lasar jikinta. Abin da ya fito bakina shine a'udhu bi kalimatillahi tamma. Kafin na ƙarasa sai ji ne kamar an sure ni an yi sama da ni, aka maka da ƙasa. Miƙewa ne ina ƙara maimaita ƙalu inna lillahi. Aka sake sama da ni, wannan karan ban faɗa ba. Wannan karan ban faɗi ba, cak na tsaya a iska idanuna rufe. A hankali aka saukar da ni ƙasa aka jingina ni da bango, na zame na kwanta a gurin. Ban kuma sanin abin da ya faru ba sai bayan kwana 3. Na farka a ɗakin Yadiko, mama tana kusa da ni, ya Najib na gefen Yadiko da take face majina tana kuka. Dama abin da ta guda kenan, gashi nan mayu za su kassara mata 'yar mareniyar Allah. Gogon na bakin ƙofa a tsaye yana ƙare min kallo, ni ma tunda na tashi na yi miƙa tare da addu'a na ce, mama jikina na ciwo. Na faɗa a shagwaɓe, shafa kaina tai tana murmushi ta ce, sannu, dole jiki ya yi ciwo baby, kwana 5 kina barci tunda aka kawo ki daga school. Dafe goshi na ne tare da cewa wash Allah na, kaina zai fashe.
Dan jin wani kuwa da ƙararrawa tare da hayaniyar mutane, komawa ne na kwanta tare da lumshe idanuna. Sannan suka dame ni da cewa na buɗe jajayen idanuna na daka musu tsawa tare da miƙewa a iska. A razana mama da yaya duka suka yi baya, ya Najib ya kai hannun shi da niyyar taɓa ni aka maka shi da bango. Naɗe hannun rigar shi ya shiga karanto baƙara. Ya iso har inda nake, kamo ni ya danna ni a gadon, na sake miƙewa. Ya yi maza ya haɗa ni da ƙirjin shi yana karanto ayoyin Alƙur'ani. Ihu nake tare da kururuwa, dukan shi nake ina cizon shi tare da yakushi, bai fasa ba. Haka mama ita ma ta ci gaba da yi tana haɗa maganin da aka bani lokacin da aka kawo ni daga makaranta aka kai ni gidan Imam Nafi'u. Babban malami a cikin garin Bauchi kuma yana daga cikin memba na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Shi ya haɗa maganin da kanshi, da ke ya Najib ɗalibin shi ne, ya ce ana shafa min a jikina kuma a bani na sha. Mama na miƙawa ya Najib aka yi wurgi da maganin. Ya Mahir bai fasa karatun ba, ni ma ban fasa ihu ba. Can jikina ya ba da wani irin zafi wanda kamar zai ƙona mishi fatar shi, don har ya fara gumi tare da sauke wani irin numfashi. Ya miƙa hannun aka bashi maganin. Kwara mana ya har jikin shi tare da shi, wani ihu na ƙwalla tare da miƙewa akan iska, haka shi ma da yake rungume da ni aka shiga cewa, "Mahir, ka yi mana illa, mu ma sai mun maka illa, sai mun rama abin da kai mana, kuma ka saka ido sai mun shayar da Aisha jini kamar yadda ka ƙona mana abin bautar mu akan Aisha. Sai mun ƙona farin cikinka, sai mun hana ka sukuni." Wani jan hayaƙi ne ya fita a bakina da hanci na, bi ta ƙofa ya yi da sauri. Ya fita da sauri jagwab muka koma gadon tare da rungume ni. Sai zufa yake fiddawa tare da ajiyar zuciya, kallon fuska ta yi ya kau da kanshi. Ya maida ni kan shimfiɗa tare da tofa min addu'a. Ya shafe min jikina tas sannan ya fice. Bin shi ya Najib ya a baya, da sauri ya sha gaban shi ya ce, "Man, kana son Ummu na Aisha ne?" Ya wurga mishi tambayar don yana son jin amsar da Mahir zai bashi. Kaucewa ya shige. "Mahir, tambayar ka nake, kana son Aishatu ne?" Naɗe hannun shi a ƙirji tare da tsirawa Najib idanu ya ce, "Ka ga wani abun ne? Na farko awaki daga Gumau zuwa Bauchi. Na biyu tsayawa maciji ya sare ka. Na uku ajiye karatu daga Sudan zuwa Naija. Ga na huɗun akan idanuna ka sake ba da rayuwarka domin ita." Shafa kan shi ya yi sannan ya ce, "Ni ban ga wani abun ɗaga hankali ba," kamar ba zai ci gaba ba ya ce, "Abin da zan yi wa Hafsat da Kubura ne fa na yi mata. Yallaɓai, da kishi zai rufe maka idanu, don Allah ba ni guri na shige." Shiru Najib yana bin Mahir da idanu, sam bai ga wani alamun so ba, tunda Mahir baka taɓa sanin me ke tunda dai shi Mahir baka taɓa sanin me ke cikin ran shi, ko da kuwa cutuwa yake yakan aro juriya da haƙuri cikin ran shi, wanda ko akan fuskar shi ba za ka taɓa ganin hakan ba. Side ɗin shi ya wuce, shi ma ya yi wanka da ruwan zafi saboda buguwar da ya yi. Duk da wanka yake amma sam zuciyar shi ba daɗi, ƙarshe tattara komai ya watsar ya fito abin shi. Yana shiga falon shi ya samu Sailuba, kallon shi tai kamar za ta fasa ihu kafin ta ce, "Ya Mahir, yau saura wata guda bikin mu amma baka min magana akan event ba. Hasali ma idan na zo da zancen kaucewa kake, duk da baka so na, ni ina son ka haka." Ɗago idanu ya kalle ta sannan ya kauce abin shi ya shige ɗakin. Daga nan ban ɗaki ya faɗa. Ko da ya gama ya same ta a bakin gado riƙe da towel, tana ganin shi ta miƙe za ta isa gare shi ya dakatar da ita da cewa, "Ke baki da kunya ne ko baki da hankali ne da zaki shigo min ɗaki kai tsaye? Idan da na fito babu kaya fa?" Dariya ta saka har da riƙe cikinta, riƙe bakinta ta sannan ta miƙe ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ya man, wallahi duk yadda ka fito ni ba zan damu ba don na san saura kwanaki kaɗan na zama taka. Dan dai kawai da baka guri ka saka kaya ne." Tana gama faɗa haka ta fita daga ɗakin. Tsaki ya shiga shiryawa. Babu wanda ya sake bin maganar komawa makaranta sai ma kulawar da mama da Yadikko suke kan bani. Sati na ɗaya sai gashi ya kawo mama kayan makaranta wai zan fara JIBWIS. Karɓar kayan mama ta kai min ɗakin Hafsat don yanzu ina cikin gida ne. Sabida yawan tashin ciwo na Yadikko ba za ta iya min ba sai ya ce a dawo da ni cikin gida. Tun da wannan abin ya same ni nake keɓe kaina na ci kuka saboda ji nake kamar ana gasa ni da wuta. Ko makaranta ma da ƙyar nake wahala. Hankalin kowa yanzu ya koma ga shirin biki. Har ya Najib, bayan gidanmu nake zuwa na zauna na yi ta rizgar kuka sai na yi ya ishe ni sannan nake komawa cikin gida.
Ana haka wata safiyar Talata aka samu awakai na duk sun mutu kamar mahaukaciya haka na koma. Rashin magana ya sake shigar min sosai. Bayan faruwar haka ranar ya kai ni makaranta ya ajiye ni ya juya kamar wacce aka umarta na bar gurin na ci gaba da tafiya. Tun daga ƙofar Wambai har Kurmi, Allah da ikon shi ina dab da faɗawa cikin ruwa na ji an riƙe ni. Juyawa ne ina kallon shi da jajayen idanuna na fashe da kuka na ce, "Baba, ka bari na tafi, suna kira na, idan ban je ba za su kashe min Yadukkuna." Jan hannuna ya yi har bakin rigarsu ya kira matar shi Gwaggo ya ce, "Shiga ɗaki ki ɗauko min jakar maganin nan." Da sauri ta shiga ta ɗauko jakar, zama ya fara rubutu a jikin allo. Tun kusan 5 aka yi sallar magariba ya dawo ya ci gaba da rubutun bai fasa ba har ya tafi isha'i. Sai bayan ƙarfe 10 na dare ya wanke ya haɗa min hayaƙi ya saka ni a ɗaki. Ya miƙa wa matar shi ruwan rubutun ta shiga watsa min. An ɗauki lokaci kafin ɗakin ya shiga jijjiga tare da ihu na. Ya ƙi sauraron su duk yadda suka so su yi magana bai ba su dama ba. A gida kuwa lokacin ɗauka na ya yi aka tura ya Ammar ya gama jira bai ganni ba ya dawo gida ya faɗa wa mama. Kiran ya Najib mama ta faɗa mishi lokacin da Mahir ya shiga tiyata. Dole ya jira shi ya fito, kallon juna suka yi lokacin da Mahir ke cire rigar da ya aiki da ita, man ba lafiya fa. Ɗago shanyayyin idanun shi ya zuba wa ya Najib. Umma Aisha ba a ganta ba. And so what? Kallon shi Najib ya cikin masifa ya ce, amma kai an yi ɗan rainin hankali. Banza kawai mai baƙin rai. A fusace Najib ya fito daga ofis ɗin ya nufi gida. Abin mamaki yana isa gida ya samu har Mahir ya riga shi. Dan shi ya tsaya a makaranta. Tsaki ya shige ya samu Mahir a tsakiyar su Yadikko yana kwance sai ma murmushi yake dokawa. Ganin yadda Yadikko ke kuka, ina na shiga. Fita Najib ya yi zuwa BRC Bauchi, yana zuwa ya samu wani classmate ɗinsu ya bashi komi a kaina. Abin da Kabir Bundat ya faɗa mishi ne ya sa shi sanyin jiki. Likita, ai ɗan uwanka ya turo min da komi har ya tura BATV kuma za mu ci gaba da cikiyarta. Ko da ya koma gida ya sami ya Mahir ya fita. Wato ba ƙaramin wahala na sha ba kafin bawan Allah nan ya raba ni da fitinar. Sai asuba na samu barci. Fita ya gabatar da alwala ya raka a tajin fijir a tsakar gidansu, yana idarwa ya ga wucewar ƙaton mage har sau biyu. Bai fasa addu'a ba, ƙarshe dai magen ta yo kan shi da gudu kafin ta isa gurin shi ta kama da wuta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙewa ya nufi masallacin da ke rigar. Ban farka ba sai gurin ƙarfe 6, jikina duk ciwo yake. Fitowa ne na ga tsohuwar tana dama kunu, tana ganina na miƙe ta kawo min buta ta ce, sannu kin tashi, ina ke miki ciwo? Murmushi ne na ce mata babu ko ina. Na faɗa hakan ne don kar na ƙara musu ɗawainiya. Alwala ne na shiga na rama sallar da ke kaina sannan na ɗan zauna ina tunanin gida. Me zan ce wa Yadikko? Abin karyawa ta kawo min tana mai cewa Allah ya sa ki iya cin abincinmu. Murmushi dai na karɓa na ce na gode. A hankali nake shan kunun wanda ya ji kayan ƙamshi da ƙosai. Kun san Fulani da son ƙosai. Sosai na ci sannan na fito da kayan na wanke, na lura da matar ba dai tsafta ba, ruwan wanka ta juye min na je ne. Ina fitowa na mai da kayana, Baffa Audu ya sa ni a gaba har bakin titi. Ya tarar mana mashin guda biyu muka faɗa mishi, da ƙyar suka kawo mu a 500-500. Har ƙofar gida aka sauke mu lokacin Abban Bauchi ya fito shi da Siya Najib za su koma gidan BRC. An ce masa an samu wata yarinya sai ga mu. Ina sauka a mashin ɗin ya Najib ya iso da mugun sauri ya rungume ni. Kuka na saka mishi tare da riƙe rigar shi. Gurin masu mashin ɗin ya Mahir ya je ya biya kuɗin dan ya ga tsohon na ƙoƙarin ba su kuɗin ya ce baba mu shiga daga cikin gida. Shiga aka yi ya Najib yana rungume da ni har falon Abba. Zama suka yi aka gaisa, ina ganin mama na koma jikinta ina kuka. Bayan sun gaisa kenan sai ga Yadiko ita ma ta shigo gidan. Shatuwa. Miƙewa ne na kwanta a jikinta ta rungume ni tana kuka. Zama muka yi ganin kukan ya ƙi tsayawa, dalla ki wa mutane shiru kin cika mana kunne. Ɗago kai ne a fakaice na murguɗa mishi bakina sannan na juya cinyar Yadiko na. Gyaran murya Baffa ya yi sannan ya ce wato wasu abubuwa suna da sila musamman babin ƙaddara. Yau kwana na 5 da dawowa daga kudu da shanu na kenan. Ban cika kiwo waje mai nisa ba sai dai jiya kiwo ya kai ni bakin dam. Ina zaune sai na ji Hucin wuta yana tunkaro inda nake kiwo, ina dubawa sai na ga yarinyar can ce. Kallon da na mata sai na ga kamar tana cikin matuƙar hatsari, duk da ban ba su damar magana ba. Amma na fahimci ƙungiyar asiri suke bibiyar ta. Kuma cikin ikon Ubangiji na kawo ƙarshen zamansu da ita. Don yadda suka ɗauko ta, sun so kashe ta ne ta hanyar saka mata zafi. Sannan ina ba ku shawara ku daina barinta tana fita da dare ko goshin almuru. Don ko babu matsafa akwai shaiɗanu. Mun gode Baba, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu haka za mu gidan rediyo ne don duba wata yarinya da aka ce an same ta. Nan suka yi ta mai godiya, mama ta kama ni muka shiga ɗaki ne wanka, a nan na bar su da Baffa. Saka ido sosai aka yi a kaina tare da bani kulawa tsakanin mama ya Dukko da ya Najib. Bikin da ake ta saka ranar shi har ya iso, ga umman ya Najib su ma sun tattaro sun dawo. Kwanan su 2 da dawowa ta tura Kubra ta kira ni. Ina shiga na same ta da Sajiya Saddiƙa da yaransu. Gaida ita ne ta banka min harara sannan ta ce, don ubanki na ji kina shigewa Najib. To kar na kuma ganin ki a tare da shi. Munafuka shegiya tsintacciyar mage. Kaina a sunkuye ban ce musu komai ba har zan fita. Ke zo nan. Wani shegen ne ya tsaya ya siya miki sarƙar wuyanki? Munafuka, ko kin fara bin maza ne? In ji Sailuba. Sunkuyar da kaina ne ban iya magana ba sai ƙwallar da ya ciko min ido. Kallon ta ne. Na juya na bar musu falon har zan fita a gidan na ga sauran ruwan da Sa'idu ya gama wanke motar, na ɗauko omo na zazzaga na kaɗa. Na shiga cikin gidan na watsa a step na ce, ‘yar gidan Yadikko is back. Duk sai kun ci ubanku. Ina barin gurin kamar haɗin baki suka fito kuwa. Da gudu na shiga cikin gidan su mama na ɗibo kuka a kicin na zo na watsa a ƙofar fita na koma gurin Yadikko na zauna. Dan gidan su ya Najib ya fi kusa da gidan Yadikko. Kuma kana iya jin ihu daga can. Zama na yi ina jiran faruwar aikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata domin ganin yaya aikin 'yar Yadikko zai kasance, sai ku biyo ni. Ni ce taku Maman Al'amin.